Barka da zuwa Autan Hajiya TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bayanai akan masana'antar shirya fina-finai da waƙe-waƙe ta Kannywood, sababbin fina-finai masu faɗakarwa, littattafan Hausa wato novels masu sanya nishaɗi da ɗebe kewa. Autan Hajiya TV ita kaɗai ce tasha da take haska muku abubuwan da suka shafi nishaɗi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Me kuke gudu? Kashi na 6. Rashabatu ta sheƙe da dariya tana kallon ƙawarta Sumayya kamar ta ga sakare ta ce, "Au saurayi ma kike son aure saboda budurwar zuciya irin taki? Kin fara shekaru 30 a duniya ko dan kina da ƙaramin jiki?" Sumayya ta da idanu ta ce, "Eh, a hakan fa zan auri saurayi. Ai idan kyan fuska da diri ake yi wa, ni ma da abin wai araba niƙa da akuya." Rashabatu ta dubi agogon wayarta ta ce, "Kin ga zo mu je, rana tana da ɗayi. Aure ne kuma zan yi ta zuba idanu har sai na ga ta yadda za a haihu a ragaya." Nan dai suka fice suna gaddama, Rashabatu ta ja mota suka tafi. Shi kuwa Bishmalan da isar shi gida kai tsaye ɗakinsa ya wuce, hankalinsa a tashe, ya faɗa kan katifarsa ya tsunduma cikin kogin tunani da neman mafita. Shi dai har a cikin zuciyarsa bai taɓa jin Shabatu ya ɗarsa a ransa ba. Idan haka ne kuwa, ta yaya zai auri wadda baya so? A tsarinsa yarinya ɗaya ce yake da muradin son aure, yarinyar da suka shafa tsawon shekaru 4 suna soyayya. Sai dai abin takaici da ban mamaki shine bai taɓa ganin yarinya a zahiri ba sai a hoto. A koda yaushe suna waya tare da nuna wa juna zallar soyayya tamkar za su cinye kansu. Ita 'yar masu kuɗi ce duk da basu taɓa ganin juna ba, kuma hasali ma ba a gari ɗaya suke ba, amma ya fahimci cewa 'yar babban gida ce kuma da gaske ita ma tana son shi, musamman idan ya tuna da yadda ita ma har yanzu ba ta yi aure ba ta tsaya karatu saboda shi. Karatun ma shi Bishmalen shi ya bata shawarar cewa ta shiga jami'a tunda takardunta na sakandare sun yi kyau. Hakan sai ya fi amfani akan zaman da take yi a gida, kuma ta yarda da hakan. Ba su jima da maganar ba ma da shi sai jiya ta ce har ta soma karatu a jami'a. Kuma dan ma ya tabbatar da hakan har hotunanta da ta yi a cikin makaranta sanda suke lecture duk ta turo masa ta shafin sada zumunta na Facebook da na WhatsApp. Soyayya mai zafi suke yi shi da yarinyar, wadda a kullum yake burin zuwa har garin da take zaune don ya gabatar da kanshi a wajen iyayenta. Ita kaɗai yake so da aure, so na gaskiya ba na yaudara irin wanda yake wa sauran 'yan matansa ba. Sai gashi kwatsam yanzu daga sama kuma ɗaya tana neman tarwatsa mishi shirinsa. A fili ya ce, "Kai, wallahi ba zai yiwu ba. Rashabatu kin yi kaɗan ki rushe soyayyar da na gina ta ni da Maimuna ta tsawon shekaru 4, baki isa ba." Ya faɗa cikin tsawa da ɗaga murya yana huci. Tuni idanunsa suka kaɗa, sai dai ya kasa samun mafita. Ya zura hannu a cikin aljihun gaban rigarsa, ya zaro wayar shi ya kashe don ma kada ta dame shi da kira. Sai daga can kuma ya miƙe tsaye ya goya hannuwan shi a bayansa, ya shiga zagaye yana safa da marwa a tsakiyar ɗakin. Tsawon awa 5 cir ya yi a ɗakin ba tare da ya fita ko don yin sallah ba. Kuma tsawon zaman shi a cikin ɗakin hakan bai sa ya samu mafita ba, sai gab da sallar isha'i ya tuna da abokinsa Yunus. Zumbur ya miƙe tsaye ya fita ya alwala tare da sauke nauyin sallolin da bai yi ba. A daren ya nufi unguwar su Yunus wadda ke can Ɗorayi. Da zuwansa bai jira komai ba ya sa kai cikin gidan. Matar Yunus ta fito daga cikin kicin riƙe da food flask da ke kan tire za ta kai wa Yunus abinci wanda bai jima da dawowa gida ba. Wanka ya fara yi sannan ya fito falo cikin kaya marasa nauyi, sannan ya ɗauki ɗansa mai shekara 1 a duniya yana yi masa wasa. Bishmalan ya shigo falon a birkice kamar an jefo sa. Kallo ɗaya Yunus ya masa ya gane cewar ba lafiya ba. Matar Yunus ta dire abincin da ta kawo da fara'ata ta ce, "Maraba da babban baƙo wanda yake tsadar gani, yau kai ne a gidan namu?" Bishmalan ya yi dariyar yaƙe ya ce, "Wallahi ni ne na zo don ganin amarsu ta ango." Ta ce, "Wace amarya kuma yanzu? Ni da hanna dire Yunus ƙarami, ka kira ni da Bilkisu na dai kawai." Suka yi dariya tare sannan ta ce, "Ya sauƙin jiki kuma, an ce baka da lafiya, don gashi na ga duk ka rame ka faɗa." Bishmalan ya zauna a gefen Yunus yana cewa, "Eh wallahi ban ji daɗi ba kwana 2, amma yanzu alhamdulillah sauƙi ya samu." "To Allah ya ƙara lafiya, ya su umman tamu?" Kafin Bishmalan ya bata amsa, sai Yunus ya katse ta da cewa, "Kin ga amshi Yunus ƙarami ku shiga daga ciki."
Daga zuwan abokina kin hana shi sakat da tambayoyi marasa makama. Bilkisu ta yi dariya gami da amsar yaronta suka shiga ɗaki ta bar su Yunus a zaune a falo. Bishimalan ya bi ƙofar da ta shiga da kallo, sannan ya tsaki ya ce, "Ka je kawai ka auro yarinya mai shegen surutun tsiya. Wallahi kamar ka san cewa fata nake kawai ta bar wajen nan, domin dariyar yaƙi kawai nake bata kai zuci ba." Yunus ya bashi hannu suka tafa yana dariya ya ce, "Ai na lura da hakan, shi yasa na kora su ciki." Bishimalan ya gyara zama yana cewa, "Wai ka san kuwa abin da ya kawo ni gidanka yanzu?" Yunus ya girgiza kai, "Ban sani ba, sai dai kuma koma menene to ba ƙaramin abu bane zai sa ka zo gidana da daddare, domin ko na ce ka biyo ni don yin hira ba ka zuwa." Bishimalan ya ce, "Da akwai matsala fa abokina, matsalan ma babba ce, domin irin ta bata taɓa tunkara ta ba." Yunus ya ce, "Ai ko baka faɗa ba, na san da matsala, domin fuskarka kaɗai da na kalla ta bayyana min haka, saboda baka iya ɓoye damuwa, ana saurin ganewa idan kana cikin matsala." Bishimalan ya ce, "Au yanzu ashe kai ma ka gane cewa ina cikin damuwa?" Yunus ya girgiza kai, "Tabbas na gane haka. Kada ka manta da cewa shaƙuwarmu da kai ce ta sa bayan na gama diploma na rasa aikin gwamnati, sai ka haɗa ni da abokin ubangidanka wanda ya kai ni kasuwa nake aiki a ƙarƙashinsa. Aikin da da shi ne na gina wannan gidan da nake ciki, kuma na yi aure, ga shi har ina iya ciyar da matata da ƙaramin yarona. Ga kuma mashin ɗina da na siya, kuma duk ta dalilinka. To ka ga ya za a yi in kasa karanta halayenka na fili da na ɓoye? Ai hakan ba zai yiwu ba." Bishmalan ya yi ajiyar zuciya yana kallon Yunus ya ce, "Kaga ni ba doguwar hira ce ta kawo ni wajenka ba. Ina labarin da na baka yau da safe na wata yarinya da na yi wa ciki?" Ya tambaya murya ƙasa-ƙasa don ma kada Bilkisu ta ji. Yunus ya gyaɗa kai ya ce, "Eh na tuna, yarinyar da kace saboda ita ka ƙi buɗe ɗakinka ta ƙofar gida har ma ka kulle wayarka." Bishmalan ya jinjina kai ya ce, "Yauwa ita nake nufi. To amma me ya faru?" Yunus ya tambaya yana kallon Bishmalan. Bishmalan ya murmushin takaici ya ce, "Kai dai bari kawai. Ashe bawa baya gujewa ƙaddararsa, domin wannan yarinya dai ya ce ga ubangidana wanda nake aiki a ƙarƙashinsa. Rabuwar da muka yi da kai bayan na je gidansa ne muka yi mugun gamo ni da mummunar fuskarta." Nan take kwashe labarin duk abin da ya faru a tsakaninsa da Rashabatu, har ma da batun kiransa da za ta yi idan sun dawo daga asibiti. Yunus cikin jimami ya tagumi ya ce, "Kai amma fa abin nan da mamaki yake. To yanzu kuma kai har a zuciyarka za ka aure ta idan ta zubar da cikin da kai mata?" Bishmalan ya dafe kai ya ce, "A zahiri bana so in aure ta, domin ba ta cikin tsarin matan da nake son aure, sai dai kuma ban san ta ina zan guje wa hakan ba, domin idan har na ƙi amincewa buƙatar ta, cikin ma ba za ta zubar ba." Yunus ya ce, "To ai ina zaton magana cikin da kuka yi da ita ma ya wuce, domin yau kuka yi da ita cewa za ta zubar da cikin, ƙila ma har ta zubar." Bishmalan ya zabura ya ce, "Kuma fa haka ne abokina. To amma ya dace in san halin da take ciki a yau ɗin nan. Bari in kunna wayata ko za ta kira ni." Nan ya ciro wayar sai ya kunna, ile kuwa sai ga saƙo ya shigo wayar da lambar Rashabatu. Bishmalan ya ce, "Ai har ma ta turo saƙo tun misalin ƙarfe 7 na yamma, yanzu ya kenan za a yi?" Yunus ya matso kusa yana kallon sikirin ɗin waya ya ce, "Ni gabana ma faɗuwa yake, kamar a kaina matsalar nan za ta afku, domin idan uban gidanka ya sani shi kenan fa zai kore ka daga aiki kuma ya buga ƙararka a kotu." "To ai ita ma haka ta ce mini," in ji Bishmalan ya faɗa yana kallon Yunus. Yunus ya ce, "Yanzu dai buɗe saƙon ka karanta mu ji don mu san hanyar da za a samu mafita. Don gaskiya ni ma ba zan goyi da bayanka wajen auren wannan karuwar ba, wadda baka san da adadin mutanen da ta yi tarayya ba." Hannun Bishmalan yana rawa ya buɗe saƙon ya soma karantawa kamar haka. "Salam, masoyina Bishmalan, ya kake? Da fatan ka isa gida lafiya. Na kira wayarka da nufin in shaida maka cewar mun dawo daga asibiti ni da ƙawata Sumayya wadda ta yi min rakiya. Kuma na dawo cikin nasara domin na zubar da cikin da bamu shirya haihuwarsa a titi ba. Sai dai kuma jin wayarka a kashe ya sa ni cikin kokwanto da zulumi, don kada dai a ce ka fasa aure na. Allah ya sa dai ba saboda ni ka kashe wayarka ba, domin ƙin amincewa da aurena shine kuskure mafi muni wanda za ka aikata a rayuwarka, saboda ka san ina da hujjojin da na tanada don tona maka asiri a wajen mahaifina da kuma iyayenka. Don haka gara kai abin da nake so, ko don mu rufa wa juna asiri, mu zamo miji da mata ni da kai. Daga taka har kullum, Rashabatu Sani baka asara."
Ko da gama karanta wannan saƙo na Rashabatu, sai duk su biyun suka yi ajiyar zuciya. Bishmalan dai tashin hankalinsa har ya fi na koyaushe, domin tunin da ta yi masa ya yi tasiri a zuciyarsa. Yunus ya dube shi ya ce, "To yanzu me mafita? Ciki dai ta zubar da shi." Bishmalan ya ce, "Ai zubar da ciki ba shine kaɗai abin nema ba, domin tamkar an kashe maciji ne ba a sare kanshi ba. Kada ka manta da cewa da akwai bidiyo na baɗala da kuma hotuna duk na iskanci a wayarta wanda muka yi ni da ita. Idan har tana tare da su, za ta iya tona mana asiri a kowane lokaci." Yunus ya yi shiru yana tunani, sai daga can ya fashe da wata uwar dariya ta ƙeta. Bishmalan ya ɗago kai ya dube shi cikin jin haushi ya ce, "Kai fa matsala ka kenan. Ta yaya muna cikin wannan yanayin za ka dinga dariya haka? Ni fa tun da abin nan ya faru har zuwa yanzu ko ruwa ban kai ciki na ba, balantana kuma in sa ran cin abinci, duk saboda fargaba abin da zai biyo baya." Yunus ya sake yin dariya sannan ya ce, "Ai ni wallahi ka bani mamaki. Yadda na san ka da iya yaudarar 'yan mata, amma har ka kasa samun mafitar da za a rushe wannan matsalar." Bishmalan ya yi tsaki game da cewa, "Kai fa banza ne wallahi. Na gaya maka cewa kaina ya kulle, to ya kuma kake so in yi ne wai?" Yunus ya murmushi tare da jingina bayansa a kujera ya ce, "To ni na samo maka mafita guda ɗaya." Bishmalan ya dube shi da sauri cikin zaƙuwa ya ce, "Wace irin mafita ka samo mani? Ni fa so nake kowace mafita zan samu, to ya zama na cewar sai dai ta rashin auren Rashabatu ba wai ta aurenmu ba." Yunus ya gyaɗa kai, "Da akwai hanya guda ɗaya wadda idan muka bi ta za ta ruguza duk shirin Rashabatu a kanka, kuma ko da a ce ta gaya wa wani abin da ya wakana a tsakaninku da ita, to wannan ba zai taɓa yarda da ita ba." Wani irin sanyi Bishmalan ya ji a ransa tun kafin Yunus ya masa bayani, har ya ji sukuni ya fara shigarsa. Yunus ya ci gaba da cewa, "Na fahimci cewa Rashabatu da bidiyo ɗin da kuka yi da ita tare da sauran hotuna za ta yi amfani don tona maka asiri. To amma idan aka sace wayar aka goge komai na cikin ta fa?" Bishmalan ya ce, "Duk da ina zaton hakan ba mai yiwuwa ba ne, to amma idan aka yi hakan shi kenan ba ta da sauran hujja, saboda rikodin ɗin wayan ma dole zai fita idan aka goge komai. To amma ta ina hakan za ta faru?" Yunus ya sake yin shiru yana tunani, sai daga can ya ɗago kai ya ce, "Ina ganin da ƙawarta Sumayya za mu haɗa baki har mu cimma burinmu." Bishmalan ya zaro idanu cikin firgici da tsoro ya ce, "Sumayya kuma? Kana zaton cewa ƙawarta da suka tsane ni tare ita ce za ta ba mu haɗin kai har mu raba Rashabatu da wayarta? Ta ina hakan za ta faru? Ai hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba, ka dai canza mana dabara." Yunus ya ce, "Ai masu iya magana suna cewa a rashin tayi akan bar araha." Sai mu ƙarasa wa Yunus karin maganar shi. Duk da dai ni ma ina tantama akan cewa za a iya samun goyon bayan Sumayya ƙawar Rashabatu wajen wannan ƙudiri na su Bishmalan. Anya kuwa za su yi nasara? Za su yi nasarar raba Rashabatu da wayarta har ma su goge bidiyon da ke cikin wayarta? Ku biyo mu dai zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan turka-turka za ta ci gaba da kasancewa. Kada ku manta wajen danna subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin.